An fahimta, ba mu watsar ba, mu je mu ɗauko abin da ba mu gada ba. To kuma ba wai mujarradin saboda gado ba, a tuna mu fa muna yin shi ne bisa ƙa'idan addini, bisa itiƙadinmu da imaninmu da cewa wannan shine mafita gare mu a duniyanmu da kuma lahiranmu. Ba kawai zaman ba zamantakewan duniya kaɗai ba, a'a, wannan ya koyar da mu cewa shi ɗan adam ya zo ne, an kawo shi ne doron ƙasa da Allah ya ɗora shi, Allah ya yi ƙasa, Allah ya yi mutane, shi ya ɗora su, kuma ya sa su ne da manufa, kuma ya aiko da saƙo, kuma saƙon ya zo gare mu, shi muke bi daidai gwargwado. Sai nake labarin nake baku shine sai zama zaman mu ya zauna daram daram, har ma dai mun zama Abujawa. Mun ki ko mun so, tunda wata 6 yanzu shiru, a tafi yau a tafi gobe. To kowanne ne tun da na Allah ne, insha Allah, yadda duk Allah ya nufa. Amma yanzu dai zaman mu a takure ne, ba wai ainihin muna ganin mun saki jiki ne kamar muna zaune da kyau, amma dole tunda zaman ya yi mana tsawo, shi yasa muka fara tunanin gara mu ɗan fara waɗansu abubuwa ko da ma kaɗan ne, shi yasa muka ɗan buɗe ƙofa. Amma ba zai zama irin yadda muke da ba, amma ko da irin wannan. Kuma tun da yake ku ne maƙwabta a nan, mun yanzu mun zama mu ne maƙwabtan ku kenan ko? Tunda mu muka zo kusa da ku, tunda za a ce muna nesa, to zai zama kenan ko da waɗansu abubuwa da za a yi, dama mun san cewa lallai ku ne akan gaba, saboda ku ne a wannan mahalli. Kuma alhamdulillah, kamar yadda Kamal bayani cewa abubuwan da aka yi ta fafatawa lokacin fafutuken a ga an sake mu, to kuma dai kun ba da gudunmuwa, gagarumin gudunmuwa. Allah saka da alheri. Na tuna lokacin da na je Amkwa wajen buɗe makaranta ɗin nan, sai na ce kai, in dai da inda ya kamata mu gina university musulunci babu kamar Amkwa, saboda mun ga nan mutanen garin sun ba da haɗin kai. Gaba ɗayan mutanen garin da sarakuna da attajirai da mutanen gari duk an haɗu a gaba ɗaya an ba da haɗin kai ga samar da wannan College of Education. Alhikima tana nan ko? Tana tana function.
Ana ma degree awarding programs.
To masha Allah. To ka gani an ci gaba. An ci gaba sosai. Sai an ce to ai to in tun an sami permanent site. To masha Allah. Wannan ɗan project da aka ɗan muka ɗan sa foundation ɗin nan.
Sun kammala tuntun.
To masha Allah. To alhamdulillah. Har nake cewa to nan gaba kila nan ne za mu yi Islamic University.
Allah ya sa.
Insha Allah. To mun gode ƙwarai zan ce da ziyarar da kuka kawo mana. Da yake lokaci na ƙurewa, magariba ta yi, za mu yi sallah. Ko su muka ɗan ba da ɗan tazarar lokaci kaɗan saboda za a yi su alwala da sauransu. To a madadin su gaba a madadin ko wani zai magana. Zai magana kai ne Malam Abdul Bello ko ne?
Allah shi gafarta. Na farko mun zo mu yi ta'aziyya. Kuma in ba da iko Allah ba, mun ba so ku zo ku tarar da mu a rayuwa. Amma to tunda shahada ba ainihi kowa Allah yake ba ba, sai Allah ya zaɓe mu, su in bai zaɓe mu. Muna da wata roƙo da muke so mu yi musamman, a ba mu ainihi dama mu yi creating ainihi wani committee wanda zai taking care of ainihi wanda ba sa jin Hausa. Sai zama na cewa da Allah muka ce muka zo yau za mu roƙi su malam su dan ba mu wani dama mu haɗa intellectuals ɗin wajajen mu da kuma zuwa ƙasashen Inyamurai. Insha Allah.
Masha Allah. A san yanzu shi dai language ba barrier ba ne. A wannan duniyar da muke zaune a ciki, za ka ga fikiran mutane na yaɗuwa tare da ba tare ya ka iya fahimtar harshen su ba. Kun ga shi Imam Khomeini ya kasance yakan yi magana da harshen Farsi ne, amma maganarsa ya tasiri a duniya gaba ɗaya. Har wata magana ke cewa ya shiga gidan kowa ya yi kuma tasiri, amma da harshensa yake magana. Amma da yake language ba barrier ba ne, duk magana da ya faɗi ana maishe su zuwa waɗansu harsuna. Mu da namu harshe, da harshen da muke fahimta muka ji shi, ba wai da ba mun fahimci shi harshen nasa ba. Amma wanda suka iya su suke mana tarjama. To haka ne ya kamata kuma wa ma'anan idan ma ainihin harshe bai kamata ya zama barrier ba. Idan ana magana da wani harshe wanda kai baka fahimta, ya kamata ya zama akwai hanya da aka samu na yin maka tarjama zuwa abin da kai kake ji. A lokacin da muke Husainiya har muna da kurame kurame wanda su ba su ji sam sam. To akwai irin alamomi da ake musu. To sai a tara su a waje guda, duk abin da ake faɗa ana karatu, sai su a riƙa nuna musu da hannu. Suka ga suna haka, kuma su suna fahimta saboda harshen su ne su wannan alamomin da ake yi. To muka ganin kuma tunda akwai kuramin da yawa, ya kamata suna da haƙƙi. Kun ga a waɗansu channels na television ma za ka ga in ko jawabi ake, ko labaru ake, za ka ga akwai wani insert, akwai wani yana ta haka, yana ta wani haka. Shi kuma su kuma kurame in su wannan suke fahimta, sai ka ga suna haka, suna kaɗa kai, duk sun gane me ake cewa. In ana wani sai a riƙa nuna musu hoto. Wanga wannan ba a wayansu gidaje ba ana ganin cewa to su ma kurame suna da haƙƙi su san me ake yi. Ba wai haka kuma idan ana da wani harshe da yake yanzu technology ma yana ta ci gaba, yana ta ci gaba. Ainihin yanzu akwai waɗansu, na san kafin wannan waƙa akwai waɗansu receivers na TV da suke da dama ka zaɓi luga. In ana labaru da Faransanci, kai sai ka matsa English, sai ka ji nan sauti. Wasu channeloli suna da shi, ba kowane channel yake da, sai idan akwai channel ɗin akwai shi ne an yi provision. Za ga wasu fasa provision language guda uku, duk wanda ka ga dama ka matsa sai ka ji da wannan language. Haka ma wasu ba'adin fima-fimai su ma ana ba da dama ka zaɓi lugan da za ka saurara. Saboda haka ya kamata ya zama na san lokacin da na je ayin ba na magana da Hausa, sai su mutane suka ce mu suka ce mu ba mu fahimta. To daga nan sai muka ɗauki matakin an magana a yi tarjama, a fassara musu da harshen Igala. To haka kuma kamar ya kasance kuma wajen Ibo, wannan Ibo mai jin Ibo ne ko shi mai Hausa kalan gada. To kaga yanzu misali wajen Ibo ya kamata ya zama akwai su ma akwai wanda suka iya Ibo ɗin, wanda za su yi magana da mutane da Ibo ɗin. Amma na sai yanzu a kudu generally in ana ɗan Ingilishi suna fahimta. Ko da in ma ba su iya Ingilishi sosai ba, in kai firjin za su fahimta. Amma dai yana da kyau a yi ma mutum magana da harshen da yake fahimta ne. A samu wanda za su maida mashi magana zuwa harshen da yake fahimta, haka ya kamata. To kuma lazim ya zama ko tunda muna da abin da muna baya ga abin da muke ce masa da'ira wanda yake kowane gari akwai shi. To akwai kuma abin da muke ce ma irin forum ɗin nan daban-daban muna da su, wanda su kuma yana la'akari da bukatun wurare daban-daban. Kamar da kace akwai ga misali akwai academic forum. Shi academic forum an sun haɗu da Ingilishi suke magana, tunda su academicians ne, language ɗin su kenan. In suka haɗu su da Ingilishi suke magana. To haka nan kuma akwai ɗan forum daban-daban daban-daban wanda kuma lokacin ma da muke tsare sai muka ce to mun ɗora alhakin gudanar da abin da 'yan uwa suka kira Abuja Struggle, tarukan da muke a da centrally a Zaria duk a dawo da su Abuja. Kuma ka ce wannan academic forum da sisters forum da kuma Abul Fadar ba su gudana. To kuma na san an riƙa zuwa ana yin mazaharori. Akwai lokacin da Yarbawa suka zo. Yarbawa suka zo zalla daga eriyoyin su Lagos, Ibadan ya zuwa Ilorin, suka zo nan suka yi mazahara har suka je majalisa. Kuma kai su suka yi ta slogan ɗinsu da Yoruba. Lokacin muna tsare a nan Abuja sun yi wannan. To kaga ya nuna cewa akwai wani ɓangare wanda yake na Yarbawa ne, su mai fitawo suke kula da shi. Ko yanzu ma su ma mun ba su appointment, za su zo nan gaba bayan ku. Su ma za su zo na area Yarbawa. Su kuma da Yarbanci suke galiba suke magana. Su ma sun riƙa yin waɗansu mazaharori a Lagos a lokacin waƙe ɗin su, sai su je can sai su yi, kuma sukan yi maganar su da Ingilishi da kuma Yoruba, saboda shine harsunan da mutane suke fahimta a ciki. To ya kamata ya zama kamar naku irin kun da ke na ga irin naku kun haɗa har da mutanen Niger. Mutanen Niger ai ba su da matsalan luga ko? Eh, da ɗan sauƙi, sai da kike da cikin ƙauyuka a sami wanda, amma galiba an magana da Hausa ana fahimta. Eh? Akwai wanda kaɗan ba idan aka shiga wasu lunguna kila sai an yi nufanci.
Ko da muka je wasu area tun lokacin ba a ƙirƙiro Kogi ba, muka ina ne ko je Ajaokuta. Ajaokuta.
Lokacin kuka zo Benue.
Eh, lokacin Benue ne. Mun je Ajaokuta. To Ajaokuta na ga ce to na harshen suna wani harshe ne kamar ko ba sange ne. To shi kenan dai duk dai harshe dai ba bariya ba ne, zai zama kowa ne daidai gwargwado za a isa masa da sako da harshen da yake ji. Galiba kuma yanzu kayan sauti na da yawa, kamar yadda kace ma akwai wani wani kace ya ɗauki ɗawainiyan duk abin da aka yi. TV ne kuke da shi? Electron, eh?
URTV.
UR
Unity Radio and TV, URTV, sir.
Ok, URTV. Kuna da shi a internet?
Yes, sir.
To ana yi da Igala?
No.
To masha Allah, kaga irin wannan. Kaga ku yanzu already dama kuna da ai da'iran ku ko? To masha Allah, za ku yi ƙarƙashin da'iran ku, sannan kuma har wala za ku iya yi kuma ƙarƙashin different forum da ake da, kamar academic ɗin, academicians, amma za su yi na academic. Su kuma ga intellectuals a cikin, ga academicians za su yi a ƙarƙashin academic. So ko kuma sauran mutane kuma za ku gaba ɗaya za ku iya ƙarƙashin da'iran ku. Kowane irin aiki ne. To kuma yanzu in wa'in wasu matsaloli da suka faru lokacin da muke ba mu nan, na ji waɗannan sun kawo yanzu insha Allah. Ba lokacin kuma da za ku je ne ko kai ƙarar ku a yi muku gum da baki, a yi muku shiru ba. Yanzu kam insha Allahu, idan kuna da project ko kuna ganin abin da yake ku ya fi shafa ko ya kamata ku yi, to in kuka faɗa insha Allah za a yi ba ku go ahead ku yi abin ku insha Allah. Insha Allah ba mu kai ga tsare hanya ba. Dama an ce mun tsare hanya ne, amma muna cewa mu ba mu tsare mu kowa hanya ba insha Allah. Amma na san ƙasa ɗin ana nan wani lokaci idan za ta iya kai wani miƙidari da ainihin su abin da suke hange za su hana ne. Ka san dira mana da suka yi suna tunanin wai su za su hana future. Ai tunanin su kenan. Suna cewa wannan abu yanzu kana ganin shi bai da ƙarfi sosai, amma nan gaba zai yi ƙarfi. Wai su za su hana nan gaba ne. To abin da yake zaune ne an riga an yi alƙawarin shi, ka isa ka hana? Abin da Allah ta'ala ya nufin tabbatarwa ba za ka iya hana. Sai dai ka yi iyan ƙoƙarin ka duk, amma sai in Allah ta'ala ya so tabbatan shi sai ya tabbata. Kun ga Fir'auna yana jin tsoron kar a haifi Musa ne. Sai shekarar nan masu duba suka ce masa wannan shekarar ne za a haifi jaririn da zai zama sanadiyyar tafiyar mulkin. Yasa matsakaini duk mace mai ciki a sa ta a rijista. A riƙa lura da me za ta haifa, tana haihuwar namiji a yanka. Don kar a haifo masa Musa. To Allah mai iko sai ya kimsa ma mahaifiyar Musa da ta haife shi ta ga namiji ne ta firgita, ya ce kar ki damu, ki riƙe shi ba abin da zai faru. In ma kina jin tsoro ki sa shi a akwati ki sa a ruwa, zan kai shi wajen maƙiyansa maƙiyina, ya riƙe shi. Sai Allah ta'ala ya kai Musa hannun Fir'auna. Shi bai na neman Musa ne yanka ba, sai Allah ya kawo shi hannunsa sai ya riƙe shi a matsayin ɗa. Ya sai tashi a ɗan gata, ɗan sarki. Kuma abin da Fir'auna yake gudu ya auku. Sai gashi wannan abin da yake gudun zai faru ɗin sai ya faru. So Allah kenan mai iko kan komai. Sai ya fito mutum ta inda baya zato. Kai da kake neman jariri ka yanka, sai kuma a kawo maka wannan jaririn har gida, kuma ka riƙe shi a matsayin ɗanka. Ka san wannan da mamaki ma. Aka nemi wa ma za ba ta sayar da shi, aka ce to a nemi masu shayarwa, duk kowane ya karɓar nonon su. Sai aka ce to aka akwai wata mata, in aka kawo ta kila zai karɓa, sai karɓa. Sai aka ce to shikenan, ki raye ni, ki rene shi ma. Sai ta zo fada tana rai, aka ce kina iya komawa gidanki ma, ki riƙa zuwa kina karɓan albashi. To kaga wannan in Allah ta'ala sai bullo musu ta inda ba su zato. Abinda suka yi din na neman na ƙoƙarin su hana abinda zai faru shine zai aukar da shi. Kun san a tunanin mutanen nan har suna tunanin cewa za su hana Imam Mahdi bayyana ne. Wasu sun karanta cewa don wannan Bush ya faɗa lokacin da suka yi hari Iraq, suka ce, ya ce wai akwai dangerous prophecies game da Iraq. Haka ma Yaman, ai hare-haren da suke kaiwa mai shi ma shine saboda sun an nuna cewa ainihin Yamanawa gudunmuwan da za su bayar wajen taimaka ma Imam Mahdi, wai shi za su hana ne. Shine su haka kawai Yaman ba su ba ta masa komai ba, suka je suna ta mata lugudan wuta. To amma sai shi abin da kake yi sai ya zama shine sanadiyyar ɗagowar abin da baka so. To suka je wasu a wurin su za su hana bayyanan Imam Al-Mahdi. To ai alƙawari ne na Allah, sun isa su hana? Ba zai yiwu ba. Komai za su yi sai ma su yi abin da zai haɓaka shi. Kaga wannan abin da su suka yi na ƙoƙarin cewa nan gaba za su hana wannan abin ne ma ya yiwu. To me ya faru da ƙarshe? Sai suka tambatsa shi, sai abin ya ƙarfi ma, yana da ƙarfi. To yanzu ma kar mu ɗauka sun sadu da ne za su bari. Har yanzu suna tunanin to ta ina kuma za su ɓullo. Yanzu na san sun koma tsohon strategy. Strategy ɗin da suka yi a da bai yi ba, suka sa bindiga. To sai kuma suka ga bindigan ba ta yi ba. Mun sha ce masu cewa in kuka sa bindiga za ku tambatsa abin nan ne, domin wannan al'amari ba da bindiga aka yi shi, kuma bindiga ba ta kawar da shi ba. Ka san abin da aka yi shi da ƙarfi shi ne ake kawar da shi da ƙarfi ko? Abin da yake na hankali ba da aka yi kawar da imani da ƙarfin tsiya. Ka bakin bindiga ka harba gaskiya ta mutu murus a neme ta a rasa, ba zai yiwu ba. Saboda dama ita bindiga ba bindiga ya kawo gaskiya ba. Gaskiya asasinta daban ne. Kuma sun da ba su da ba gaskiyan ba guda biyu ba ne, ballantana su fito da wata gaskiyan ta daban. Da gaskiya guda biyu ne, ka gane, in wani fito da gaskiyarsa ka duba ka ga baka yarda da gaskiyar tasa ba, kai ma sai ka fito da taka gaskiya. To amma tambaya, gaskiyar guda nawa ne? To shi kenan, sun ce ƙari. Saboda haka idan mutum zai adawa da ita sai dai fito da ƙarya. Ko ba haka ba ne? Ba zai fito da wata gaskiyar ta daban ba. Ko ya bi ta ne ko ya adawa da ita da ƙarya. To sai dai ƙarerayi, yanzu ma sun fara ɗaukan matakai na ƙarerayi daban-daban da kurɗawa su ƙirƙiro abin ci oho da kowanne ne ma za ku yi ta yi. Domin in an shaiɗan fa baya giving up. Shi kullum ya dunga kenan, yana ganin kamar zai nasara. Yasa Allah ta'ala ke cewa faqatulu awliya ash-shaytani inna kayda shaytani kana da'ifa. Ku yaƙi mabiya shaiɗan, don kullin shaiɗan rarrauna ne. Shi kullum yana amfani da strategy guda ɗaya, bai taɓa nasara ba, amma bai taɓa fasawa ba. Ka san in kai amfani da strategy guda ɗaya sai ka ga bai yi ba, ya kamata ka fasa ko? A shi sai wa. Na wani mai hikima yake cewa da ainihin azzalumai ma suna da hankali, da sun koyi darasi daga Fir'auna, da ba su sake yi ba. Tun bayan da Fir'auna ya abin da ya yi, sai suka ce, to ai ko kayi ma shi ba kayi banza. Tun da ka ga Fir'auna mai yi bai yi ba. To amma sai ƙarshe sai yaya ne? Ya faɗa tarkon Allah. Ƙarshen sa ya zo. To haka nan kuma duk sauran tarihi me yake nuna? Tarihi, ka karanta tarihi ka gani, duk ƙarshen zalunci yakan zama mummunan ƙarshe. Kuma ba a hana sautin gaskiya in ta bayyana. In ba ta kam ana iya cewa ba ta, amma in ta bayyana ba ka isa ka kawar da ita ba. Kuma wannan al'amari ne na Allah, insha Allah. Insha Allah, insha Allah zan ce maka yanzu dai wa'annan matsalolin ku na da wanda ya faru shekara 6 na baya, to yanzu daban ne. Ko ba lura? Yanzu idan akwai wani abu wanda yake hasatan naku ne wanda kuma ya fi dacewa da ku, to lallai ba abin da ya hana ku ku yi abin ku. An fahimta, insha Allah wallahi. Kuma zai zama ainihin za ku ce ga abin da kuke da buƙata, kuma daidai gwargwadon gudunmuwa da za a ba ku, insha Allah za a ba ku. Insha Allah. To mun gode ƙwarai. Wa alaikum assalam.
I want to speak English. I love to speak English.
No problem, no problem.
I'm delighted. What I heard about you and seeing you this evening is a different thing entirely. So I had the shock of my life that not only me, I believe all of us there. The news in the town is more than expected, it's more than what we had. Having said that, sir, on behalf of Igala people and these people that are here, accept our condolence over the death of your three children. Secondly, it is eminent that changes will come with hardship. I've been to your house in Zaria during the death of your six children.
The Igala entourage. If you get to that place today, you never believe somebody can get out of that place. Almighty Allah bring you out of that place. I think it's a lesson that some of us have learned hardly, to believe in Almighty Allah. Sir, I want to say that what God has done to you, for those of us maybe that were close before now and now, if you go out, there's a lot of things that we are going to debunk from people. Say you cannot see, you can't talk. That is the news outside. Honestly, when I saw you, I have some light that is whiter than the cap in your head in my heart. May Almighty Allah continue to guide you, protect you, to lead us to the right path. May Allah continue to bless you and your family. Thank you, sir.
Shukran, thank you very much. Mun gode ƙwarai.
Sheikh,
Ba sukari ko?
Godiya muke. Alhamdulillah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Mun gode ma manzon Allah, mun gode maka. Abun da Allah ya nuna mamu batun al'amarinka, ya nuna mamu ayoyi iri-iri. Wanda Allah ya shiryu, zai shiryu. Don da abubuwan da ya gabata game da wannan wakiya, mun sha labari iri-iri, mun ga abubuwa iri-iri. Amma da Allah ya ce wa zai nuna mana, shi ne ya sa ya ɗauke mu mun zo gabanka. Tun shekaran jiya da aka bani labari zuwa wurinka, na roƙi Allah. Na ce, Allah, kai da ka nuna man malam a mafarki, kuma za ka ɗauki ni in je in gan shi rai da rai. Godiya nike. Allah ka canja duk al'amarin na ga hanyar Allah. Da mutane na su almajiri na duka sun ce za su zo duka. Su ta bai yiwu haka ba. Kowa da ya ɗauki niyya. Idan kuka ɗauki niyya, Allah ya gan ku kuma ya san niyyan ku. Zan gaya man ga guri shehi, zan gaya mashi da roƙo muku. Lalle alhamdulillah, da godiya nike, godiya nike, ba abin da zan ce. Allah ya saka da alkhairi.
Haruna.
Yana da ka roƙe shi ba.
Godiya nake son bawa Sheikh. For three reasons. Ka mini shaida cewa ni dan halal ne. Wanda ba dan halal ba, wallahi ba zai yarda da malam ba. So that I'm able to see you today, alhamdulillah, na tabbata cewa I have three reasons. Ɗaya, ni dan halal ne. Shaida da na samu na farko kenan. Na biyun kuma, nake son roke ka ne. Cikin magana da kake ɗazu, ka ce akwai wasu fanni na su sufi da sauransu da al'amarin nasu, wurin da aka rene mu. Na yi imani, na yi yakini, na tabbata cewa with every assurance, certainty, nake so ne ranar da za mu sadu da ke da kakanka, I want you to bear witness da cewa ina cikin mabiyanka. Abin da nake, that's the only thing I want. Ka shaida cewa I am one of those that follow you. In ka yi mini wannan shaida, ran kiyama ya ishe ni. Ba na bukatan komai. Bukata na guda ne kawai, ranar da za mu sadu da kai da kakanka, testify for me that ina cikin mabiyanka, shi kenan. Na gode, akramakallah.
Allah tabbatar da mu.
Alhamdulillah.
Insha Allah, in aka sha shayi za mu tashi mu yi alwala. Saboda mu yi sallah. Magrib ta yi.